إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa kuma bayan Allah, shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa Allah ne, manzonsa ne. Na rukun Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira mai yawa da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi da'a ga Allah suka yi da'a ga manzon Allah, su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Ubangiji Allah muke roko, Allah ka tabbatar da muka aqidan sunna, mu yi rayuwar mu kan fahimta aqidan sunna, mutuwa ta kai Allah ka kashe mu Ahlus sunna, kiyama Allah ka rayar da mu mu tashi Ahlus sunna wal jama'a. Ina sake jaddada godiya mai yawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ganin damansa da ikonsa ya kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, cikin wata mai albarka, Jumada al-akhira, kwana ɗaya 25 hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1442, 1442, ya yi daidai da miladiyya Annabi Isa 2021. Muna cikin wato wata na February. February na da kwana 7. Kai sai ga mu cikin wanga masallaci na Ahli Sunna wal Jama'a, Jami'u Taqwa, ƙarƙashin makarantarmu mai suna Darul Hadith, don gabatar da darasi dangane da tafsirin Alkur'ani. Abu na farko, muna roƙon Allah ikhlasi. Ubangiji Allah ka ba mu cikakken ikhlasi, mu yi wanga karatu don neman yadda Allah. Sa'annan abu na biyu, Ubangiji Allah ka tabbatar da mu akan biyayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na uku, Ubangiji Allah ka yafe mana kurakuranmu da zunubanmu. Ubangiji Allah ka yafe mana kurakuranmu da zunubanmu. Bayan da babu shakka muna tare da Suratu Tauba, wanda yake wancan sati muka fara karatu a ciki, mu yi bayanai sunan nakinta. Akwai inda aka kiraye ta Suratu Bara'a don an fara ta da kalma bara'a. Mu yi bayani dangane da abin da ya danganci wanga sura na wato sunaye, sa'annan kuma da inda suran ya sauka. Muka yi bayani dangane da dalilin da ya sa ba a fara ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim kalimatu aman, kalma ce wanda yake na aminci, kalma ce wanda yake in an fara ta, in za a fara magana aka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, ana neman zaman lafiya tsakaninka da wanda ya wanga magana. Tama bara'a ita ta zo ne kurun tabarranta da mushrikai da kafirai, ba wani amana, ba wani zaman lafiya. Kai ta zo ne ko me zai faru ya faru. An samu labari waɗannan mushrikai dangane da kalaman da ke fita bakin munafukai cewa manzo Allah ya je Tabuka, Tabuka da manzo Allah ya je bai ji ta da daɗi ba.
Ai abu kaza, wato jita-jita yayi yawa. Ana fita da maganganun manzon Allah ana gaya ma arna da mushrikai, har ya sa waɗanda suke da rauni imani suna ganin kai, in dai manzon Allah yanda abinsa ya kasance kenan, shi da ba mu yi da mu bar musulunci. Tafiya ne ake yi, shawayan suka sa maka rauni, ai abin ma duba yanda kake gani ba haka ba ne, komi ya kare, ba wani abu ya kare. Watan shi aka sama waɗanda ke da rauni, shi suna ganin kai, shi da bar mu ja baya, mu bar ma abin gaba ɗaya. Waɗanda kuma kafirai dama makiyan tafiyan ne, shi ya sa musu ƙarfi, suka ji ƙarfi. Wato akwai alkawari tsakanin sai da manzo Allah na zaman lafiya, suka ce in dai bayanan da waɗanda suke tare da shi suke yi kenan, shi dai bai da wani ƙarfi. She waɗansu suka ce kai, alkawarin mu ma mun yanke, mun warware. Waɗansu kuma na shirye-shiryen warware alkawarin. Waɗansu kuma suka ce kai, Muhammadu mun kulla alkawari da shi, mu kuma ya yadda da mu, mun yadda da shi, ko me zai faru muna kan alkawari.
Allahu Akbar.
To sabida lamarin rauni da ya shiga ma waɗansu, da waɗansu kuma suke ganin cewa ba su warware alkawarin, waɗansu kuma sun warware alkawarin, waɗansu kuma suna tunanin warware alkawarin, sai Allah ya ce to a aika musu bara'a, a gaya musu gabanin su su warware alkawari, Allah da manzo Allah sun warware.
Allahu Akbar.
Kana shirye-shiryen yi min wani abu, kana min tanadi, sai na bullo na ce malam na samu labari fa, wai kana shiryen-shiryen kaza, to ni na zo gaba ne gani. Ko a'a fada ne malam, wani ke ta babatu yana gaya da mutane na mai kaza, na mai kaza, da ka gamu da shi ce malam na ji ka ce kaza, na ji ka ce kaza, to na ji wai rana kaza ma da ka zo, to na taimaka maka ni na zo gani. Ka san wanda ya maka haka ya shirya sosai ko? Shi yasa Allah ce bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikeen.
Allahu Akbar.
Tunda sun suna shirye-shirye, suna tunane, to mu mun riga mun warware abin. Sai Allah ya ce musu fasihu fil ardi arba'ata ashhurin. To an warware alkawarin, amma an ba su dama fasihu fil ardi, ai bi ma'ana muqbilina mudbirin, ku yi kai kawo a doron kasa arba'ata ashhur. Wanga arba'ata ashhurun ga bi ma'ana ashhurul aman, mun ba ku security na wata huɗu. Wanda nashi bai kai wata huɗu ba mun ba shi wata huɗu, wanda nashi ya wuce wata huɗu mun komo da shi wata huɗu. Mun gane? Shi yasa akwai wanda alkawarin su abin da ya saura bai kai wata huɗu ba, wanda kuma ciki wanda suka warware alkawarin ko wanda suke tunanin warware alkawarin nasu ya wuce wata huɗu, wata huɗu. Sai Allah ya ce to gaba ɗaya wanda nashi bai kai ba da wanda nashi ya wuce a komo da kowa, a square kowa kan wata huɗu. In wata hudun ya kare, in ma ka zama musulmi ko ka fita cikin daula islamiyya, duk inda manzo Allah ke da ƙarfi, in wata hudun ya kai, in ma kan ya kai ka zo ka zama musulmi, ko a'a ranan da zai cika ka zo ka zama musulmi, ko a'a ka bar mu ba mu ba ka. Dama bara'an nan ba ruwanmu, ba ruwanmu da ku, kuma ba ruwanku da mu.
Allahu Akbar.
To shine Allah ce fasi'u fil ardi arba'ata ashhur. Sai Allah ce me? Wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allah mukhzil kafirin. Sai Allah ce wa adhanun min Allah. Wato adhanun min Allah shine i'lam, shela, a gaya da mutane, a sanar da mutane. To nan ga ina jin wancan sati muka saya da bayani. Manzo Allah da wanga suran ta sauko kuma akwai bayanai masu zafi ciki. Bayan ya aiki Abubakar sai ya ce da Ali ka biye masa, bi ma'ana ka bi shi. Shi Abubakar na nan sai ya ga Ali ya zo, sai ya ce masa amirun anta am ma'mur, ka zo ne shugaba ko ka zo kana bin shugaba ne? Tunda ya gan shi an sallame su daga baya yake zuwa, akwai sako. Sai ya ce ala an tube ni ne, bi ma'ana ka zo ka karɓi jagorancin ne da izinin manzon Allah, ko a'a ka zo da sako ka bi ni ne? Ya ce na zo ne matsayinka shugaba ina binka, amma akwai sako ni zan idar da sako.
Allahu Akbar.
Sai suka ci gaba da tafiya har suka kai. Shi sa da aka kai wato rana aiki cikin aikin haji ana kaiwa, sai Allah ya ce in an kai wannan ranar ko in an kai cikin aikin haji, azanun min Allah, wannan shela ne ga Allah, daga Allah subhanahu wa ta'ala, Zuwa gawa min Allah wa rasuli, bi ma'ana sako ne daga Allah, sako ne daga manzon Allah, i'lam ne, tsanarwa ne daga Allah da manzon Allah ilan nasi, zuwa ga tattara mutane baki ɗaya. Dalilin tattaran mutane da Abubakar za shi ba musulmai kawai ba ne. Gabanin manzon Allah ya yi hajjatul wada, duk wani hajjin da ake yi da mushrikai da musulmai ne. Akwai mushrikai, akwai musulmai. Sai sashe manzo Allah ya ce wannan saƙon nan a aika shi zuwa ga tattaran mutane wanda yake sun ƙunshi musulmai da mushrikai. Yau ilan nas yawmal ajjil akbar, kamar ana tambaya ne Allah yaushe, sai Allah ya ce a jira rana haji mai girma. Yawmul ajjil akbar, maluma sun yi saɓani, suka ce in an ce alhajjul akbar wani rana kenan? Domin aikin haji bayan Allah yana farawa tun yawmul thamin, sannan ga yawmul tasi, sannan kuma ga na 10, ga na 11, ga na 13, wanda duk baki da ana aikin haji. To yawmul ajjil akbar nan wani rana ake nufi da wanga rana? Domin yawmul thaminin nan shi muke kira yawmul tarwiya, sa'annan yawmul tasi'in nan rana Arfa kenan, sa'annan 10 da sauran su ma ana kiransu yawmun nahar. To tsakanin misali ko kuma a bayani shine tsakanin ranar Arfa da yawmun nahar nan, malama suka yi saɓani wanne ne cikin yawmul hajjil akbar. Akwai malaman tafsiri da suka ce yawmul hajjil akbar nan da ranar Arfa ake, domin manzo Allah ya ce alhajju Arafa, in kana neman aikin haji Arafa ya kare. Duk wanda ya saya fagen Arafa ya samu haji ko da ba komi. Shi yasa sai maluma suka ce wannan ranan nan shine yawmul Hajj, shine yawmul Hajj al-akbar. Wanga riwayan ga Abdullahi Umar ibn Khattab an rawaito shi a gunsa da Zubair ibn Awam, sannan Ata ibn Rabah shi ma bayanin sa kenan. Ata ibn Rabah maluma suka ce gwani ne sosai cikin sanin lamarin aikin haji. Hatta maluma suka ce Ata ibn Abi Rabah la yukhti'u fil manasik. In an zo fagen aikin haji, lamarin ya hukuncin kaza, ya hukuncin kaza, Ata bai kuskure. Shi yasa in an je aikin haji, ba na son fita kan maudu'i, to amma tunda mun ce Ata ya kamata mu yi bayani kadan ku gane wane shi. Bakin mutum ne, ba balarabe ba ne, kuma bawa ne, amma malami.
Allahu Akbar.
Ata in baka san shi ba, in ya bullo ka mai da shi kamar irin wawayen ne, amma sai karantar da kai, karantar da ubanka. Shi yasa lokacin Suleiman bin Abdul Malik ya kasance malamin da ya zabi ya ta bayani ranar aikin haji shine Ata ibn Abi Rabah. Yace bayan Ata ibn Abi Rabah fagen aikin haji kada wani malami yayi fatawa.
Allahu Akbar.
Dalili kuwa da da ake wannan, kaga tun zamanin manzo Allah ina gaya muku wurin fatawa ana zaban mutum guda ne yake yi, saboda in yayi yawa she kawo rikita rikita. Ba ga tafiyan yanzu ba, ni in faɗi, wanga ya faɗi, kowa ya faɗi, ba ga abin ya rikice ba, abin ya rikice. Shi yasa tun zamanin manzo Allah mutum guda ke magana, zamanin Abubakar mutum guda ke magana, zamanin Umar mutum guda ke magana, haka ake magana. In ma za ka yi wani magana she an sa ka kuma a gwada maka abin da za ka fada. Shi yasa ranar aikin haji she Suleiman shine amir, shine shugaba na tattara mutanen duniya. Yace aikin hajin ga kada wani ya fatawa she Ata ibn Abi Rabah.
Allahu Akbar.
Ata ibn Abi Rabah aikin haji ana layi ne, she ka ce an je layin karɓan kuɗi. Layi ne in ka gani ka ce an zo neman lamarin duniya. Kowa ya yi layi yana son ya ji wani fatawa game da aikin hajji. Shi yasa Ata yana cikin haima sai ka ga an yi layin tun daga nan ya iya kai bus stop sama.
Allahu Akbar.
Eh, ana saye. Shikenan malam, shega shugaba Suleiman. Suleiman yana daga cikin jagorori mutanen kirki cikin Banu Umayya. Suleiman ya sa shi aikin, kuma zamanin shine shugaba gaba ɗaya. Misali don ku gane, kamar yanzu mu ce Malik Salman. Mun gane ko? In an je fagen aikin haji don Allah, banda waye isa ya aikata wani abu ne in ba Malik Salman ya sa shi ba? Yi ka gani, an ɗauko ka kaman kwado. Baka farawa, wallahi Saudiya baka farawa. To shikenan sai Suleiman bayan da ya gama nashi aikin haji, Yana kai kawo, yana zuwa, yana ishrafin mutane. Sai ya samu labari ga Ata, inda ya tsaye da Ata, Ata na fatawa, ya ce to bari ya je ya ga Ata. Sai ya zo shugaba da tawaga entourage ana bayansa, domin shugabannin Larabawa bayan manzo Allah da mulukun nan suka fara zuwa suna tafiya ne da entourage. Malik Salman mun samu labari yana iya zai tafiya mutane da ke bayan shi kurin 700.
Allahu Akbar.
Ana iya tafiyan da zai yi, plane da zai yi tafiyar shi plane biyu ne. Plane biyu nan ana iya motocin da ke cikin plane guda sun kai 400. Akwai lokacin da suka karɓi hotel da suka zo daga, ina jin kamar America kenan, suka karɓi wani hotel daga kamar Chicago ne ko California, suka karɓi wani hotel 5 star hotel, suka karɓi hotel nan, dakunan hotel nan 222 duka suka karɓi kwana uku $3.5 million.
Allahu Akbar.
Kamu bar karatun kuma je wani wuri kan. Duma sun ta zuba, sun taba zuwa Maldives. Akwai island, Maldives sun fi kowa island. Muhammad bin Salman ya je wurin. Island na ya karɓi duka. Island na ya haya duka $35 million. Sannan kan island nan, saboda kun san ai kai kawo. Shi sa da za fito Saudiya a zo, an zo da abin da ake kiransa escalator. Mun gane ko wannan ka sai kai shi yana tafiya da kai. Aka kawo aka kafa shi kan island nan baki ɗaya. $35 million. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirah.
Allahu Akbar.
To mu je kan Sulaiman bin Abdul Malik. Sulaiman yana zuwa ga entourage na bayan shi, ba irin na Muhammad bin Salman ba. Ana bayansa sai ya ce a kwankwasa ma Ata ibn Abi Rabah, a ce masa shugaba ya zo. Shi ya ce to ba damuwa. Da shigowansa mana ba wani tashi a saya ma kowa. Ata na zaune inda yake zaune, maluman sunna sun rube, an rube. Yana zaune inda yake zaune, shi shugaba ya shigo. Da zuwansa ya zauna, suka yi sallama. Ya ce sanda zuwa, sannu ka dai, ya aiki lafiya lau, ya lamar? Ya ce komi daidai. Shi kenan Suleiman na zaune. Shi Ata ya ce to sarki, in dai ka zo ka yi bibiyan aikin da ka sani ne, to ka iya ka zauna. Amma in dai ka zo tambaya ne game da wani lamarin aikin haji, to ga layin ne yana baya, shi ka je ka saya, in ya kai kanka shi ka yi tambaya.
Allahu Akbar.
Suleiman ya ce gaskiya gaskiya abin da ya kawo ne tambaya. Ya ce sarki, shi ka bi layi.
Allahu Akbar.
Ata ibnu Abi Rabah. Wannan da Tawus, sannan da Mujahid da Sa'id ibn Musayyib, dukkanin su suka ce yawmul hajjil akbar rana Arafa ke. Tafsiru min tafasir wa tafsir yaqul wa qala jama'atu min al-mufassirin, wa'ansu jama'a kuma daga malumman tafsiri suka ce yawmul hajjil akbar shine yawmun nahar. Wanga an rawaito shi ne bayan Allah daga wa'ansu maluma, daga manya-manyan malumman, babban su gabariya shine Ali ibn Abi Talib. Yace shine yawmun nahar, domin yawmun nahar akwai aiki da yawa ciki. Ba ku gani ba, ai ranar Arafa saiwa Arafa kurni, amma yawmun nahar akwai yanka, akwai aski, akwai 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 akwai. Shi yasa shi wannan yawmun nahar nan da yake aiki yayi yawa cikin wannan ranar nan shine yawmul hajjil akbar. Wannan shine bayanin maluma. Mu aji wanka. Wai maluma suka ce to mun ji ya aka ambaci hajjin alhajjul akbar. Sai maluma suka ce dalilin da yasa Ubangiji Allah ya ambace shi alhajjul akbar, daga cikin maluman suka ga bayanin ga Imamu Zuhri da Sha'bi, sannan kuma da Ata ibn Abi Rabah, suka ce alhajjul akbar Allah ya bambanta tsakanin haji da muke zuwa wanda muka sani da suma da kuma aikin umra. Aikin umra da wannan aikin haji da muke zuwa duka haji ne. Shi yasa shi Allah ya ambaci shi wannan babban haji da muke zuwa na alhajjul akbar, umra kuma alhajjul asghar. Shi yasa yawmul hajjil akbar nan da hajjin da kuka sani kenan a cikin watan Zulhijja. Menene saƙon? Annallaha. In an tattaru wannan ranar nan, an tabbatar yawmun nahar ranar idi, jama'a sun taru, a gaya ma jama'a lalle Allah bari'un ya barranta minal mushrikina, game da barin mushrikai, ba ruwan shi da mushrikai, ba wani alaka tsakaninsa da mushrikai sam, ba tausayi, ba sabo, ba jin kai.
Duniya ma in mushriki ranar tashi alkiyama ma in ya zo ranar tashi alkiyama ba ruwan Allah da shi, sai dai in yayi me, sai in ya tuba. Sai bari'un minal mushrikina, sai ce me, wa rasuluhu. Allah subhanahu wata'ala ya barranta game da barin mushrikai wa rasuluhu, ai bi ma'ana ala raf'i kenan. Shi Allah da manzon Allah duk su bin sun barranta game da barin mushrikai. Wannan qira'atul raf'i kenan. Sai mu zo qira'a kuma na an-nasb, ay anna Allah wa rasulahu, bi ma'ana shay aks kenan, mun gane ko? Anna Allah wa anna rasulahu bari'un minal mushrikin. Wanga qira'a guda biyun ga ya inganta. Sai dai akwai qira'a na uku wanda yake wannan qira'an nan maluma sun ce wannan qira'an nan shine dalilin da yasa aka kafa ilmin nahwu. Kuskuren da aka yi kan wanga ayar da lahanin da wani ya yi kan wanga ayar, dalilin da yasa aka fara ilimin nahwu kenan. In ba aka ba da gabanin wanga ayan ba wani batun nahwu, domin larabawan jiya sun iya larabci ne, yana ganin aibi ne wurin fataha ya yi shi don ma aibi ne ga al'umman gari sa baki ɗaya. Shi yasa sun iya larabci sosai, ba irin mu ba ne ka ga don ma ya zama kasra, kasra ya zama fataha, ana ta juye juyen abin. Wani yana larabcin ma shi kai haka. Wani bawan Allah ne wanda yake Ibn Jurayj ya rawaito wannan wurin Ibn Abi Mulaika, ya ce wani ba anna a arabi qadima fi khilafati Umar. Wani balarabe ne, balaraben kauye. In an ce balaraben kauye ƙarshen larabci kenan. Suna takama, suna alfahari da iya larabci. Ya iya yayi magana, wallahi ya iya yi magana shekara guda, in dai kuskure ne cikin harufa da abin nan, harufa da su donma da su wane ne, bai yi sam, ba su wannan kuskure. Shi dai wanda ya yi karya ko ya yi wani zalunci, amma ya sake wani abu cikin larabci, a bai yi. Wannan aibi ne gare su. Shi sa da balarabin ya gabato zamanin Umar Ibn al-Khattab, sai ya ce man yuqri'uni shay'an mimma unzila ala Muhammad. Da ya zo shi ce don Allah ni balarabin kauye ne, na samu labarin an saukan ma Muhammadu wani abu, wa zai karantar da ni wani abu cikin abin da aka saukar zuwa ga Annabi Muhammad bana cikin Alkur'ani, wa zai karantar da ni wayansu ayoyi? Shi wani Allah mai tashi ya ce ni na karantar da ka. Shi karanta mai suratu Bara'a. Yana cikin karatun, yana cikin karatun, shi kai wa adhanu min Allah wa rasuli ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikina wa rasulihi. Da ya ce wa rasulihi, shi balarabin kawai ya ce ah, in yakunillah bari'an min rasuli fa ana abra'u minhu. In dai Allah da kansa ya barranta ba ruwan shi da manzon shi, shi ma ba ruwana da Muhammadu. Shi labari ya kai wurin Umar Ibn al-Khattab, ana raman shi kai karanta. Shi labarin ya kai zuwa ga Umar Ibn al-Khattab, ga wani balarabe fa ya zo ya ce shi ba ruwan shi da Muhammadu, ba ruwan shi da manzon Allah. Sai Umar ya kirawo shi. Umar ya ce lafiya? Ya ce a'a, cikin alarammomin ku ne guda ya karanta min Qur'ani. Ya ce mai annallaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi. Shi ne ce in dai Allah ya barranta ga mushrikai wa rasulihi na atfin nan shi aka gama manzon Allah da mushrikin. An barranta ga manzon Allah da mushrikai da manzon, ni ma ba ruwana, abin da ba ruwan Allah da shi ni ma ba ruwana da shi. Sai Umar ya ce ba haka karatun yake ba, alaramman yayi kuskure. Karatun shine annallaha bari'un minal mushrikina wa rasulu. Shi ce indai haka ne ina amince. To kaga shi bai taba jin Qur'ani ba, amma kana karantawa ya san abin da kake nufa.
Allahu Akbar.
To daga nan ne sai Umar ya kira Abu Aswad Du'ali.
Sise.
Ya ce Abu Aswad zo, daga yau ban son wani ya karanta Qur'ani shi wanda ya san lugar Larabci. Sannan kai kuma Abu Aswad Du'ali ina son ka yi tsari na Larabci, ka shiba tsari ka ajiye na in kaza ne, in fa'il ya zo kaza ne, in abin nan nasaba ya zo kaza ne, maf'ulun bihi kaza ne, raf'i kaza ne, shirya duka. Abu Aswad Du'al ya je shirya duka baki ɗaya. Ranan da ilmin nahu ya fara kenan.
Allahu Akbar.
Shi ma wani magana ne da ba akwai wasu da malama da suka ce dalilin da yasa ilmin nahu ya fara, Ali ibn Abi Talib ya ji ana ta wayan sun sake-sake cikin larabci, shi yana jin lahan ana jujjuya abubuwa, ya zauna yana nazari. Shi Abu Aswad Du'al ya tambaye shi lafiya, ya ce yanda nake ganin lamarin larabci da hadisai da Kur'anin ga, in ba mun ajiye wani kawa'id ba, an wayi gari abin ya zama abin da ya zama. Shi yasa da ina tunani ne in shirya wani tsari da za a bi kai, ko da baka iya, kai ba balarabe ba ne, in ka koyi wannan tsarin nan ka iya karanta larabci. She Abu Aswad Du'ali ya ce ma Ali bin Abi Talib, wallahi in kai haka ka rayar da al'umma. Shi yasa daga wurin ne bayan Allah sai Ali bin Abi Talib ya shirya abubuwa guda biyu, da ismun da harfun da ismun da harfun da me da fi'il, ya shirya guda uku. To daga wurin ne ya ce ma Abu Aswad Du'ali, na ajiye maka foundation, je duk abin da kaga ya dace cikin lugar larabci game da abin da kakanninmu da iyayenmu suka ajiye, ka kara shi ciki. Yasa Abu Aswad Du'ali in ya je ya dawo, Sheikh Ali ya confirm. Abu Aswad Du'ali in ya je ya kawo, Sheikh Ali ya confirm. Daga wurin nan ilmin nahwu da ilmin luga ya zauna, ya samu zaunuwa. Har mu ma yanzu ana koyu, in baka san shi ba karatun ga duka kwama tala zaka yi.
Allahu Akbar.
Wallahi wallahi duk wanda bai san luga ba shiriri ta zai muku. Kisa bai yiwa kai karatu baka san luga ba, dole shine farko abin da ya kamata ka fara sani. In ka san shi, ka zauna wurin maluma ka fahimce shi, ya so a gina wanga karatun duka baki ɗaya kan wanga lamarin luga. Shi yasa maluma suka ce da Allah ce anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, ai bi ma'ana da Allah da manzon Allah duk sun barranta da mushrikai. Mun yamu kuma yi shi ala nasb, shine anna Allah, mun gane ko? Sannan ai kuma sai kuma mu ce wa anna rasulahu, bi ma'ana annan na yayi aiki kan Allah, yayi aiki kan wa? Kan manzon Allah. Dukkanin su me bari'un, sun barranta minal mushrikina, game da barin mushrikai. Amma in ka ce wa rasulihi, malam kai babban barra wallahi kai. Duba lugar larabci, har kowane harafi yana sakewa, ma'ana na sakewa, harafi na sakewa, ma'ana na sakewa. Shi sallah ce inna anzalnahu qur'anan arabiyya. Akwai wani bawan Allah da ya suka ce yan kala kato ba su yadda da su, ba su yadda da komai ba shi Qur'ani, ko hadisi manzo Allah ba su yadda da shi ba. Sai aka tura min clipin sa, sai na ga ya ja aya yana i'rabi. To shi ina son tambaye shi i'rabi ina ya fito? Qur'ani ya maka i'rabin ko ubanka yayi? Wato kaga yanzu ya amince da i'rabi, ai i'rabin ya fito wani wuri ne da silsila da isnadi har ya kai zuwa gare mu. Ya amince har ya yadda yana i'rabi fa, amma hadisin da ya fito bakin manzo Allah bai yadda ba. Shi yasa nake ga muku duk wace akida kuma bayan akidatu ahli sunna, wallahi kashi ya fi shi albarka.
Allahu Akbar.
Tibka ne da warwara. Duk wata akida in dai ba akidan ahli sunna ba ne, kashi ya fi shi albarka. Shiriri ta zalla ne, kamar yadda ya za su ta shirga maka shirme ne, kamar yadda za su ya shirga da uwarsa kashi.
Sise.
Ka kama aqidatu ahli sunna wal jama'a, alkitabu was sunna, abin da ya zo wurin Annabi Muhammad shi muke aiki da shi. Kaga ahli sunna abin da ya sa muke da ban mamaki, ko malamin da muka yadda da shi muka amince da shi, muna bin sa ne da ka'ida. Qur'ani da hadisi shike guiding sa, da ya balle ya sabule shi mu ja jiki mu bar shi. Shi yasa bai yi wa a ce wai Ibn Baz ya ce ko Ibn Taymiyyah ya ce, shi mu ce mun ji ya ce, abin da ya faɗin nan manzo Allah ya yi. Mun in ba don manzo Allah ba, ni na ruwa na Ibn Taymiyyah. In ba don ni an sani Ibn Baz ne. A ni ba barbare ne baki Afrika. Abin da ya gama ne da shi Allah da manzo Allah. Shi yasa in ya faɗi wani abu na je na duba ba shi zamanin manzo Allah, shan ce Ibn Baz riƙa abinka, Ibn Taymiyyah riƙa abinka.
Allahu Akbar.
A'a yana da kyau riƙa kai dai barni kan da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don ban so mu kai kiyama ya laitana ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ba mu so mu je wannan. Shi yasa ka saya ma aqidatu ahli sunna wal jama'a. Ko irin shiriri ta zaka saya ma aqida. Wallahi in ka saya ma aqidatu ahli sunna wal jama'a bai kai ka ko ina she cikin gidan aljanna insha Allah. Shi yasa bayan Allah anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Kaga da Allah ya gagara shi ce fa in tubtum, in kun tuba kuka gane kure, kuka tuba kuka bar shirka, kuka tuba game da barin warware alkawari, sai Allah ce me?
Fa huwa khairul lakum, shine mafi alkhairi gare ku. Ai bi ma'ana in tubtum, ay raja'tum min kufrikum wa akhlastum at-tauhida, qabiltu taubatakum. In kun tuba kun bar shirka, kuka bar kafirci, ni Allah na karɓi tubanku. Shi yasa barin ga muku, ba laifin da zaka yi in dai ka ce ya Allah, ya Rab, Ubangiji Allah ka yafe mi. Allah ba abin da ke burge Allah kamar da na sani. Duban kai laifi, da na sanin kurun wani yafiya ne na musamman. Irin kai laifi kana zaune kana jin zafi, ya aka yi kai tu gafara ya zo. Ashe abin da Allah ke nema zuwa gare mu shine me? Tuba. Allah na so ya yafe muna ne. Allah ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu wal ghafurur rahim. Sai Allah ce fa huwa khairul lakum wa in tawallaytum ay a'radtum anil iman. In kuka juya baya, kuka yi girman kai, kuka yi kankantara, ana ce ka bi Allah, ittaqillaha akhazatu al-izzatu wal ith, Allah ce fa hasbuhu jahannam wa la bi'sal mihad. In kun yi haka, ana muku bayani, kuna kiya, kuna kankantara, kuna girma, kuna dokan girman ku. Domin wani in ya kai kiyama ba abin da ya hana shi imani girma. Ya ga inda shi ya kai da matsayinsa ya fi ƙarfin wanda ke magana. Shi sa ba ruwan shi maganan gaskiya ne ko ba maganan gaskiya, tun da wani ne ni ban ji. To wannan shi ake kira alkibir, gidauniyan girman kai kenan. Shi sa kafirai inda kafircin su ya fara kenan, suka ce a'a, ba ga kowa cikin unguwan Larabawa she Muhammadu. Rayuwar shi ma ba wani rayuwa ba ne. Ka a haife shi baban shi ya mutu, umman kuma na cikin duban shi ita ma ta mutu. An ka ɗauke shi aka kai shi wurin kakan shi, kakan kuma ya mutu. Kakan kuma ya ɗauke shi ya sallama ya ba Abu Talib. Haka dai reno dai haka haka. Ba ku ga muna da irin wannan ba. Sai ka ji wanga ma ba wani wanga ma shi ka rasa tushen sanna yake. To ba wannan ba ne. Zaka duba wannan lokacin da yake maganan nan, me Allah ya bashi.
Allahu Akbar.
Kisa girman kai a arattum, in kuka juya kuka yi girman kai, sai Allah ce fa'alamu, ku sani, annakum, kun ga ku kafirai mushrikai da masu saba alkawalin nan, ghairu mu'jizillah, ba dayanku da zai fake ma Allah, ba dayanku da zai guje ma Allah, ba dayanku da zai gagari Allah. Allah ya ce ba je ka komo ran da na ga dama kamun ka zan yi. Sai Allah ce wa bashiril ladhina kafaru bi'azabin alim. Shi Allah ya musu izgili nan, istihza'i Allah ya musu. Domin na ce maka albishirinka, shi ka ce me? Ce mota. Ai mota aka baka. Albishirinka ka samu scholarship. Albishirinka, a malam kwangilan na an bani bushara, bushara ko ba ka ba? Sai wani malam ya ce maka albishirinka, ce me? Ce babanka ya mutu. A yanzu da mu da siya. Kun gane karatu? Sai da Allah ya ce wa bashirin ladhina kafaru, sai suka ce me? Allah ce bi azabin alim, da azaba mai radadi. Shi yasa kaga wurin musu busharan ma kafircin shi da aka sa musu wani damuwa cikin zuciyarsu. Domin da an ya ce wa anziril ladhina kafaru bi azabin alim, amma shi Allah bai kawo inzar ba, shi ya ce wa Bashir, suka buɗe ido, me Allah ya ce azaba, azaba, azaba. Ko mutum ya zo ya ce malam albishirin ka ya lafiya, na je na duba result sunna lafiya, ya ce ka zo mu 45, ka zo 41. Ce malam shi da ko kake ce min albishirinka. Ta malam ja mu je, me Allah ya ce? Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إلا الذين عاهدتم من المشركين.
Na'am.
ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا.
To me za musu?
ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم. إن الله يحب المتقين.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Na'am, me Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
إلا الذين عاهدتم من المشركين.
Wanga istisna ne Kan bara'a da Allah ya ce bara'atun min Allah wa rasuli, ga barranta cikakka daga Allah zuwa ga waɗanda kuka musu alkawari daga mushrikai. Daga cikin mushrikan nan an warware alkawarin sam, kuma wanda nashi bai kai wata 4 ba an bashi wata 4, wanda nashi ya kai wata 4 shi kuma wanda nashi ya kai wata 4 dama wata 4, wanda ya wuce amma yana da tunanin warware alkawari shi ma an dawo da nashi wata 4. Wa'annan duka da ba su da amanan duka na hada su cikin wata 4. Sai Allah ya ce amma bari in gaya muku, akwai waɗansu cikin mushrikan nan ba su cikin wanga. Su ake na sha ce
إلا الذين عاهدتم من المشركين.
sai manzala na kamar manzala na tambayan Allah ne abin da ka hukunta ga duka baki dai su waye ba su cikin sha Allah ce illal ladina ahadtum. Wasu sun ce istisna muttasil, wasu kuma suka ce istisna munfasil. Illal ladina ahadtum min al mushrikin, sai dai waɗanda yake ahadtum kuka kulla alkawari, kuka yi yarjejeniyan alkawari min al mushrikina daga cikin mushrikai. Su wa kenan?
ثم لم ينقصوكم شيئا.
Thumma lam yanqusukum shay'a, thumma lam yanqudukum shay'a. Duka qira'a. Thumma lam yanqusukum shay'a bi ma'ana ku yi alkawari da su mushrikai ne, suna bautan gumki, suna bautan wani Allah, kuma kuna bautan Allah, kuna biyayya da manzon Allah, amma saboda zamantakewa she kuka kulla alkawari, mutuntaka da sanin ya kamata ba su rage komi cikin wannan alkawarin ba, ba su tauye komi ba, suka bar alkawari inda yake ba a tauye komi ba. Shi yasa lam yanqusukum bi ma'ana ba su tauye wani abu ba, domin anya ayi alkawari kaman 10 wani ya tauye ɗaya ko biyu. Shi Allah ce lam yanqusukum shay'an, ba wani abu ko da miskala zarra ko girman kiyashi da suka rage cikin alkawarin, alkawarin na nan daidai wa daida. Thumma lam yanqudukum shay'a, ba su warware alkawarin ba. Su me za musu?
ولم يظاهروا عليكم أحدا.
Sannan lam yuzahiru alaikum ay lam yu'awinu, ba su taimaka ma waɗansu kanku ba. Domin akwai wani bai saba alkawari ba, bai maka fito na fito ba, amma yana mara da wani baya don a ci maka mutunci. Kusan zamani mun ga yafi yawa ko? In kai da shi ba ku dace, shi ta bin waɗansu mutane, ba ana son juna ba ne, amma tun da shi bai son ka, wan bai son ka, bar a je a gamu a ci mutuncinka. To irin wannan abutan nan ku zauna ku yi jiran gani, akwai ƙarshe sai sun soki juna. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. Ko amma da manzo Allah ya zo sai suka ce وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. Mutane biyu ne ba su shiri, ba su damu da juna ba, amma zuwan wani shi su yi hadin gwiwa. Akwai wani yanzu haka, akwai ya je wani wuri, ba yana son wurin ba ne, ya ga wurin nan in ya tafi ana zagin ka wurin, abin da ake fari yana shan bamban da naka, shi ya je wurin, yana wurin saboda kiyayyanka, ba saboda Allah ba. Sun kulla, ai akwai wani haɗin kai da ake yi ba saboda Allah ba, an yi ne don a raunana wani, ba kai ko ina.
Sam. Allahu Akbar.
Ai haɗin kai don a raunana wani, ba kai ko ina. Kama Allah sai sun ci mutuncin juna.
Allahu akbar.
Kaka bari take-taken dan adam ya baka tsoro. Allah ce wa qad makaru makrahum wa inda Allah makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula.
Allahu Akbar.
Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Amma me wa yamkuruna wa yamkuru Allah.
Allahu Akbar.
Duman ka zauna baka tsoron dan adam, ka kashe shi da bakin ciki. Sai sa ka ku bar mu ji shakkan kowa, wallahi dagewan sun mutu da bakin ciki. Ya mutu na bi ghaizihim, bakin ciki ya kashe su. Ko da a hadu ko ina, in ji Imamul Albani ya ce, ko da mutanen duniya duka su hadu kan abin aiki kan ba dalili, shi kade yana sai inda akwai dalili ya gwammace ya mutu wurin shi kade. Akwai wanda yanzu aka sun hada kai da yan darika don su ci mutuncin tafiyan wasu ahli sunna. Da Allah akwai tafiya nan? Ba tafiya nan. Shi yasa Allah kare mu. To wannan ne shi Ubangiji Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walam yuzahiru alaikum ahada, ay lam yu'awinu, Ba su taimaka, ba su warware alkawari ba, kuma ba su taimaka ma wani wurin cin mutuncinku ba, ba su taimaka ma wani wurin yakanku ba, su me za musu?
فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم.
Allah ya ce da Annabi Muhammad, ni addinin da na aiko addinin cika alkawari ne, dini dinul wafa, addini na addinin cika alkawari ne. Tunda mushrikai ne sun saba mini, amma alkawarin da aka kulla ba su warware ba, atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim, ku cika musu alkawari zuwa ga lokacin da aka sa, ko shekara 10 ne a bisu har ya kai.
Allahu akbar.
Kaga addini musulunci, kaga su Allah ko? Daga cikin sunayen Allah mai adalci, daga cikin siffofin Allah, Allah ce atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim. Shi yasa daga nan muna gane an raba mushrikai biyu, waɗanda suka warware alkawari da wanda suke tunanin su warware alkawari da wanda suke gani to ya Allah ce dukkan su fasihu fil ardi arba'ata ashhur. In wurin lokaci ya kare, magana ya kare. Amma mushrikan da suka cika alkawari fa Allah ce fa atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim. Mun gane ta Allah samu dace. Allah ce atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim. Wasu malama suka ce wa kenan? Aka ce su ne Banu Dumra, kabila ne daga cikin Minkinana. An sassaba alkawari amma Bani Dumra su suka dage. Aka ce musu ai Muhammadu shi musulmi ne, ku suka ce ko da musulmi ne mu mushrikai ne, tunda mun zauna mun kulla alkawari zuwa lokaci kaza, ba wanda ya sai zaburar da mu, ya ingiza mu, ya sake muna ra'ayi kan shi sai lokaci ya kai. Shi yasa ana iya mushriki wallahi mai alkawari dan sunna, munafiki bai da alkawari. Wallahi kaga mushriki amma ya cika alkawari, amma dan sunna yana Allah laka juya ma ya ci mutuncinka, zaman dako ma yake yi. Shi yasa lamarin alkawari na da girma ƙwarai. Shi yasa Allah ya rataya shi da wani abu, ya kulla shi da wani abu. Sai Allah ce me?
إن الله يحب المتقين.
Lalle Ubangiji Allah masoyi ne, yana soyayya, yana son masu takawa. Ai bi mana daga cikin siffofin muttaqin shine alwafa'u bil ahd. Shi yasa ka cika alkawari, cika alkawari ke tabbatar da tsoron Allahnka. Mai tsoron Allah to mai cika alkawari ne. Duk mai cika alkawari mai tsoron Allah ne. Shi yasa wannan na nuna cewa wanda bai cika alkawari bai tsoron Allah. Ya ce 9, an ce malam 9, ya ce tare su 10 za mu yi. Wato ku duka da ku da babanninku da malumanku da dattawa da sarakai duka da dazorin taron nan ya wawantar da ku duka. Ya malam tam tam baka fitowa, baka duwanta, ya ce ƙyale su, na ce sabi ne, ni 10 zan kai wurin. Alamatul munafiq idza wa'ada wa idza tumina wa idza hadatha kadhaba. Shi sa Allah ka saka mu cikin masu cika alkawari. Inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah ka sa mu cikin masu takawa. Me Allah ce?
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد.
Na'am.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Na'am.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم.
Salakha, in an ce salakha alwaqt bi ma'ana inqada wa mada. Shi yasa fa idan salakha al-ashhur al-hurum, ay bi ma'ana idan qada wa mada. Al-ashhur al-hurum watanni guda huɗu masu alfarman nan, idan salakha, in lokaci ya kai ya gushe, ya sabule, ya tafi, lokacin da muka sa wata huɗu da muka ce wanda nashi bai kai ba a bashi, wanda nashi kuma ya wuce a komo da shi, in lokacin wata hudun nan ya kai, kamar kaga da aka yi bayani a fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah, sai kuma Allah ce illa alladhina ahadtum minal mushrikina thumma lam yanqusukum shay'a. Kaga in dai kana bibiyan ayan da Allah ya ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin na bai nuna in wata hudun nan ya gushe abin da za a yi ba ko? To yanzu zai bayani.
Allahu Akbar.
Fa idan salakha al ashhur, fa idan salakha al ashhur Idan al-ashhur, al-ashhur jam'u shahr.
أشهر الحرم.
Idan watanni guda ya zo kuma ne da al-ashhur, wazanin af'ul kenan ko?
Na'am.
Ya zo da nan wazanin na lil qilla, siga ne na qilla. Watanni guda hudun nan idan lokaci ya kai har watannin suka gushe, me za yi?
فاقتلوا المشركين.
Mushrikan da muka ce muku ku ba su wata hudun nan, in wata hudun ya wuce faqtuluhum, in kun gamu da su ku kashe su. Bi ma'ana in an yi fito na fito kenan, fagen yaki kenan. Duk inda kaga an ce faqtuluhum, fagen yaki ne. Allah ce in kun gamu da su fagen yaki, faqtuluhum, ku kakkashe su.
حيث وجدتموهم.
Duk inda kuka same su, kai ko da cikin Kaba ne ku kashe su.
Allahu Akbar.
Sannan me?
وخذوهم.
Wa khuduhum, wanda kuma ba a samu an kashe shi ba a kama shi ya zama kamammen yaki, ya zama prisoner. Sannan me? Ku kuntata musu.
واحصروهم.
Allahu Akbar.
Mushriki kenan. Ku kashe, ku kama, ku kuntata. Wahsuruhum shine ya fito daga cikin hisar, shine al-ihatatu bi shay, a kewaye, bi ma'ana in suna unguwansu ne kuka bi su lamarin yaki ya kai, ku kewaye su, ko a ku kuntata musu cikin kowane sako sako, unguwa unguwa, tsani tsani, gari gari, ku kuntata musu sosai. Ya ayyuhan ladhi, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kufara wal munafiqina, sai ce ne waghluz alaihim. Ka kuntata musu. Munafiki da mushriki ba mai da wasa. Na rantse da Allah, in ka mai da wasa kabarinka kenan. Gara ka bari ya san ka, in bai san ka ba kai da reni ne har ranar mutuwanka. Shi yasa ne ma mushrikan kuma shinga akwai wanda suke renawa, akwai wanda ba su renawa.
Sosai.
Kuma na zo mun ja ayan da Allah ke gaya muna, kan ku musu da wasa don musulunci bai son reni. Mun yi bayani nan, kan ku yi da wasa don musulunci bai son reni, musulunci bai son soko-soko.
Allahu Akbar.
Kan ku yi da wasa sam sam, ba yi da wasa. A wanda ya shiga cikin mutuncin Allah, wanda ya shiga cikin mutuncin manzo Allah, akwai soko-soko da za mu yi. Shi bai ji kunyan cin mutuncin Allah da manzo Allah ba, kai zaka ji kunya wurin raga masa. Kai da bai maka ba, kai ka kashe kanka.
Allahu Akbar.
Ka ba ya uslubun dawa ba mun ji, je ka yi iwo cikin usulubu, bar mun da muke. Ni har masu uslubun har yanzu ban ganda suka kai ba, ko sun kai jisu, ko jisu ba su kai ba.
Sise.
Tun lokacin ma ana adam baba fa suke tabbatun uslubun nan. To in lokacin ma ana adam baba ka fara tafiya zaka je Accra, har yanzu baka kai jisu ba. Ka kai da kanka, wallahi ko kunkuru ne ai ya wuce. Sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ke wannan bayani ya ce faqtulul mushrikina, ku kashe mushrikai wanda suka saba muku alkawari, suka muku fito na fiton nan. Sai Allah ce me? Haythu wajadtumuhu, duk bigirin da kuka same su, wa khuzuhum, in an je fagen yaƙin, domin mafi yawa ba manufan ne ai kashin ba, amma ana iya in ya kiya dole a yi rigima. Sannan kuma in ya riga ya faɗi bai iyawa, in ya juya za shi kama shi ake yi. Abinda ma ake so fagen yaki, in ka iya karin jayi kafiri da mushriki baka kashe shi, zaka kama shi ne, sannan zuwa gaba a duba ko nasiha ya sai ya gane ko bai gane ba ya fanci kansa. Wannan duka na nan cikin ka'idodin yaki. Shi yasa manzo Allah da su je yaki shi ya gaya musu duk wanda ya juya baya ka taba shi. Papa Roma da ke coci shi ana yaƙin bai zo ba, ka kuma yi komi. Matan da ke cikin gidajen su ka ku taba su, gonansu, wurin noman ci abincin su ka ku shiga wurin.
Allahu Akbar.
Ashe ba nema ake yi a ci mutunci ba. Shi yasa in kun duba ka'idodin manzon Allah ga Boko da Haram, Boko Haram ko Boko Haram da ISIS duk ba su faɗi ba, sun faɗi. Kamar ISIS akwai wanda yanzu haka wai ya je daga Faransa ne, wasu suna wasannin su fa, ya je doki mota ya shiga cike ta take su. Ba mu declare yaki da su ba, suna abin su ne. Tunda suna wurin, wallahi da zai zo ya saya wurin nan ya sa speaker yana dawa cikin Faransanci, shi sun saurare shi. Don Allah zai tare shi, ba wanda zai mai komi, shi ne ma kawo polisai. In an ga wani zai mai wani abu, a kawo polisai ma a tare shi ya samu yayi da'awa. In dai kana da wanga daman, ya zaka fidda takobi kana sokin wani? Ya zaka fidda wato bindiga kana kashe wani? Kuma da yayi wani shi Allahu akbar shi labe. Don Allah na kuka taba jin manzo Allah ya kai har ya labe?
Ba haka nan. Manzo Allah in zai gaya maka kaman zai yaki da kai, ya aika maka wasika ka sani. Bayan ka sanin nan har Allah ya ce da manzo Allah ba in zaka warware alkawari ma fambiz ilaihim ala sawa, ka warware alkawarin kai ka sani su su sani, a sa ranan gamuwa domin na namiji kenan. In ka baka so na barin san baka so na, in kana da abin da zaka mini gaya min Anas abu kaza zan maka shi lokaci kaza, shayin tanadi mu gamu gani ga ka filin na tuba mu fi da reni.
Allahu Akbar.
Amma kurun shi kai ƙyale shi na fito mai inda bai zata ba, kai munafiki ne, raggo coward. Gaya mini kaman kana zuwa mini in sani. Shi yasa Allah na da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kan lamarin mushrikai, duk abin da zai gudana tsakanin su bari yayi haske kaman hasken wata ko na rana, su sani kai ma ka sani. Shi yasa Allah wanga duka bayani ne, kuma wanga abin fa ayoyin da ni ne kuma ke karatun gafa an ce da Ali ne ya je karanta su daga ina? Daga yawmul ajil akbar. Shi yasa mushrikan na ne suna ji. Shi yasa ina jin ba sura cikin Qur'ani da ta yi fito na fito da ya kai bara'a. Ga sunan gaban ku ana ce faqtulul mushrikin, suna fagen yaki, suna fagen aikin haji, wa khuzuhum, akan kama su suna wurin. Shi ne wai ya kamata in za a yi dawa a yi sa uslubi, shi ne wanga bai kawo uslubi ba kenan ko da don ga su sassaye kuma suna sai na kace bara'atun min Allah wa rasulihi fasi'u fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum, ga suna sai ghayru mu'jizillah. Aka kuma ga su wa bashiril ladzina kafaru bi'azabin alim. Nan ga kuma aka ce fa idan salaka, suna saye gaban Ali, fa idan salaka al ashhurul hurum faqtulul mushrikina, suna saye, wa khuzuhum, ku kama su suna saye wurin, waqsuruhum, ku kuntata musu, haythu wajadtumuhum. Sannan ka ji kuma abin da aka ce a musu. Me aka ce a musu, Malam Musa?
واقعدوا لهم كل مرصد.
Waqudu lahum kull marsad. Al marsad al mawdi' alladhi yurqabu fihi al adu. Ku je ku zauna ma duk wani wurin bigire kuna jiran su su zo. Bi ma'ana ku zauna musu madakata. Duk inda ku san sun bullo ku je kuna jiran su. Kan ku bari ma su kai wurin. In dai ku mazaje ne ku je kuna jiran su. In kun san mushrikai sun bullo nan ku je kuna jiran su. Ku sai kuna jiran su. Duk inda ku san suna bullowa ku je marsad kenan. Inna rabbaka labil mirsad. Mu ma faq'udu lahum kull marsad. Wato in ka duba ba a ba da gab ko ina ba. Faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum wa qu'udu lahum kull marsad. Kai wallahi in dai musulunci na cikin zuciyarka fa kana jijji da aqidan Ahlus sunna, ba suran da ke burge kai bara'a.
Allahu Akbar.
Wa qu'udu lahum kull marsad. Sai Allah ce me?
فإن تابوا.
Amma Allahu akbar. Allah ce duk hukuncin da na yin ga da duk abin da nake son ku musun ga, in tabu, in shartiya, in tabu, in sun tuba, in sun tuba to ku ji kuma musulmai.
وأقاموا الصلاة.
Amma kuma aqamu sala, in tabu ai bi ma'ana sun tuba suka bar kafirci sannan suka kama imani. Bi ma'ana in tabun nan in suka yi kalmar shahada kenan, suka yi ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wannan al-islam kenan yajubu ma qabla, ya share ya isa. Allah ce a ba wannan bai isa ba, shayi ne.
وأقاموا الصلاة.
Kuma suka sayar da sallah. Shi yasa wanda ya kalmar shahada ya ce shi ba ruwan shi da sallah, musulmi ne ko kafiri ne? Kafiri ne. Shi yasa ana iya mutum yayi kalmar shahada amma ko kafiri ne. Shi yasa Allah ya ce in tabu wa aqamu salat. Yanzu aka kurun she wani kofi ya shigo ko wani kokuma ya shigo lafiya, ya ce mi fasa mi yi islam, she muka bashi kalmar shahada. Da ya gama she muka ce to sallah ya kai, ce da mi sallah ni da mi ya diya mai yau. She wai a'a sai still we kafiri ne har yanzu kai kafiri. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Shi yasa yanzu wanda ya kalmar shahada yana yi amma bai sallah, akwai musulunci? In tabu, sallah ce me? Wa aqamu as-salah.
وأقاموا الصلاة.
Sannan me?
وآتوا الزكاة.
Wa atu zakka, sannan suka ba da zakka. Kaga Rukunonin addinin musulunci, arkanul Islam khams. Tama sai Allah ya ambaci wanga guda ukun ga, wannan ke nuna cewa muhimmanci shi ya kai inda ya kai. In tabu, domin kaga shi lamarin kalmar shahada bai da lokaci, don duk da ka ce zaka yi, kowane lokaci ana yi shi. Sannan sallah kuma shi ma nan da nan yake zuwa, ana iya ka musulunta yanzu yanzu, awa dai sallah ya shiga. Mun gane ko? Sannan wa aqamu sala kenan, wa atu zakka, ana iya ranan da dai musulunta nan ma yana da kuɗi, mai kuɗi ne sosai, sha gaya mai to kuɗin kan nan kuma in zakka ya kai an ba da zakka.
Allahu Akbar.
Akwai wani irin wanda ake almara da sunna Facebook nan, kana sa da shi ya bar ka yi dariya har cikin ka yi ciwo. Sai na ga wani soho an gado shi ana mai interview, shi yana bayanin arkanul Islam, shi ce arkanul Islam na hamsa ne, kalman shahada da sallah. Sannan da ya kai wurin zakka kuma shi a bani zakka. Sai na ce ka wangan na samu na yi abuta da shi sosai, a bani zakka.
Allahu Akbar.
Wa atu zakata ne ce shi a bashi. She mai interview ya ce kai, ya ce eh, a bani zakka. To zakka hakkun mali, hakki ne na kuɗi. Wannan kuɗin kuma kana da 100 million ko kana da 30 million ko kana da billion billion, yau ga nisab, wato abin na nisab kenan, an samu nisab, amma ya kamata a samu wani ka'ida kuma shine me an yaqula alaihi alhawl, shekara ya kewayo kan wannan kuɗin. Shi sa an ya kana da 100 million, $1 million, she yau ka musulunta, bai wa mu ce ka fidda zakka, she mu ce maka tun da ka musulunta yau cikin 2021, sa'an nan kuma February on the 7th next year 2022, February on the 7th na $1 million na zakka ya kama shi. To Allah ce in tabu, in suka musulunta suka tuba, wa aqamu salata, sannan suka sayar da sallah kan lokaci. Ba a ce in suka yi sallah ba, aqamu salata, suka sayar da sallah. Sallah ana sayar da shi ne, yana da lokaci. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sannan sallah kuma yana da ka'idodi, yana da sharuta, yana da sharuta, yana da farillu, yana da wajibobi, yana da sunnoni. To ya kamata wannan duka mutum ka san shi. Sai Allah ce
آتوا الزكاة. آتوا الزكاة.
wa atu zakata, suka ba da zakka. Lokacin Malam Musa me zai faru?
فخلوا سبيلهم.
To khallu sabilahum, ku ba su, ku ƙyale su. Ba faqtulu mushriki, ba fakhuzuhum, ba waqtuluhum, ba wahsuruhum.
واحصروه.
Khallu sabilahum, ku ƙyale su yanda aka ƙyale musulmai, kowa na kai kawo. Akwai inda Allah ya ce fa ikhwanukum fid din, in sun yi wannan to sun zama ƴan wayenku a cikin musulunci, ku da su, ku musulmai su ma musulmai. To bayan Allah kaga nan ga Abubakar Siddiq, bayan da manzan Allah ya rasu, shewayensu suka ce su suna kan kalmar shahada, sannan sun yi sallah, azumi ma sun yi, haji ma sun yi, amma zakka dai a wani tax ne da ba su bayarwa. Abubakar ya shirya zai je ya yake su. Shi Umar ya ce sun ce sun yi komi, zakka kurun ne, kuma yanzu suka shigo musulunci da a ƙyale su. Ya ce wallahi la'uqatilanna man farraqa baina salati wa zakka. Ya ce Umar, barin gaya maka, duk wanda ya raba tsakanin zakka da sallah, alhalin Allah ya gama su, wa aqamu salata wa atu zakka, shi kai kace na yi sallah ban ba da zakka, Abubakar ce na yake shi, domin ko da shi suna tare ne. Aqimu salata wa atu zakata wa aqamu salata wa atu zakka wa awsani bis salati wa zakka. Shi kai ka raba su, Abubakar ce kanka ya fita.
Allahu Akbar.
Kanka ya fita, in ka raba su kanka ya fita. Umar da yayi nazari ya ce a lalle wannan ba wani abu, shi da kurum a fita a ji a bi shi a yaki. Shi yasa da za a ambaci wannan yaƙin nan ma ana kiransu harbul murtaddin, yaki na wanda suka yi ridda, cewa bai ba da zakka kurin yayi ridda. Shi yasa Allah ya kare mu. Sai Allah ce fa khallu sabilahum, lokacin ku ƙyale su, ku ba su hanya. Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Inna Allah, lalle shi Allah gafurun. Wani ya ce Allah sun yi kaza, sun yi kaza, ya ce eh, tunda ni Allah ne to ga yanda nake.
غفور رحيم.
Me yawan gafara ne, gafurun ala wazni fa'ul. Gafaran nan ba wanda ya san in farkon shi da ƙarshen shi.
Ina gafara sosai, ina gafara da hankalin mutum bai doka. Wani ya kashe mutane 99 fa, kuma ya zo fatawa, neman fatawa wurin malami. Malami ya ce ba karban tuba, da yake malami bai cika sosai ba, ba karatun sunna, irin buga-bugan nan ne. Shekar ya ce a ba ka kashe mutane ba tuba. She ce tun da ba tuba, she kashe shi, aka yi 100. She ya bi kuma wani malami ya ce yanzu na kashe 99, na je wurin wani malami ya ce min ba tuba, she na kara shi. Yanzu kai na zo wurinka, akwai tuba? Ya ce malam dole. Dole. Ya ce dole. A kaka ce ma akwai tuba. Ka zama 101, in ji Malam Musa. Wai 101. She malami ya ce akwai tuba. Ya ce amma da garin da kake nan garin mujirmai ne, miyagun mutane. Je gari kaza, wurin mutanen kirki ka tuba ka yi rayuwar kawai. Ya ce na ji. Ya doki hanya. Kaga ya tuyi da na sani. Amma yanzu za shi inda za shi yi tuban. Ya kai tsakiyar hanya, lokacinsa ya kai, ajali ya kai, za aka fi da ransa. Mala'ikun rahama suka sauko da mala'ikun azaba. ‘Yan rahama suka ce namu ne, azaba suka ce wanga ya kashe 99, na darin mamalan ne. Alaran mai kashe. Suka ce eh, duk da alaran mai kashe, duk da malam ya kashe, namu ne. Tun da ya yi nadama, nadama, namu ne. Suka ce ba ko, suka ce mu ma namu ne. Sai Allah ya aiko mala'iki na uku ya zo hukunci tsakanin mutane biyu, ya yi hukunci tsakanin mala'iku biyu da shi wanga wanda ya kashe mutane 100. Kashe ya taifa, ya fita kai ya balle ya kashe 100. Yanzu haka ya sa ma dangi daidai 100 bakin ciki. Kowane dangi kuma Allah kurin ya san mutane nawa ke ciki. Kun san ba wasa ba ne. Shi yasa ina na yi wanga magana don ku gane girman laifinsa. Amma shi Allah ya aiko wanga ya ce a auna inda ya fito da inda za shi na ya fi kusa. Bi mana in inda ya fito, inda ya yi mugun aikin ya fito wurin, yana kusa da wurin, a bashi, a bashi. In kuma ya fi kusa da inda za shi tuban, a doke shi a ba mala'ikun rahama. Da za a auna kuwa, da ya bar garin bai jima ba, ya faɗi. Shi Allah ya jawo shi, ya kai shi dab da garin da za shi tuban. Shi sa Allah ya ce, "Inna Allaha ghafurur rahim." Wahshi ya kashe Hamza, amma Allah ya ce an yafe maka. Inna Allaha ghafurur rahim. Ikrima, siyan da Ikrima yayi ranar yaƙin Uhud ba kyau. Amma ranar tashi alkiyama, Hamza da su Mus'ab ibn Umair sun ga Ikrima ko cikin gidan aljanna. Inna Allaha ghafurur rahim. Karuwa ta shayar da kare ruwa ta fito zina. Manzo Allah ce Allah ya yafe mata, ya sa ta gidan aljanna. Inna Allaha ghafurur rahim. Kai nan ba komai aka yi ba, ka kumbure kana ta sai gumi. Wani ma na cewa ba tuba. Wani ya taba wani maganan banza daga Ajira, ya taba Allah. Muka wanke shi sosai. She ya fito yayi nadama. She wani malami, wai she malami ya ce ba tuba. Wa ya gaya maka? Wa inni lagaffarun liman taba. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kai, akwai wanda ma cikin ina jin kamar hadisi ne da manzon Allah yayi bayanin sa, wanda ke ce ma wani ba yafe maka, ba yafe maka, Allah ya kawo su kiyama. Ya ce, a, wa ce ba yafiya? Na yafe, kai kuma na kin yafe maka, je wuta. Wanda yayi shishigi, wani kuma ya ci mutuncin Allah, yayi laifi, yayi laifi, yayi laifi, yayi laifi, yayi laifi, har ya san kanshi, ya san shi kaftin ne cikin laifi. Shi yasa da zai mutu, shi ya ce ma yaran shi kama, ni ba wanda Allah ke ki ya kai ni. Yanzu Allah na hushi da ni sosai, amma in na yi wasa ya same ni ba kyau. Suka ce, baba ya ke ne? Ya ce, in na mutu ku kona ni. In kun kona ni, ku bar tokan in ya hadu ku sa shi cikin wani wato kwanko ko gwangwani. Bayan wannan ku jira ranan da ake iska, iskan nan kuma fa ku hau teku. In kun kai tsakiyan teku da kun yi tafiya mile kaza, ku zuba ni, ku zudda tokana. Da kun kuma tafiya kamar mile 10, ku kuma wasar da tokan. In kun je mile kaza, ku wasar da tokan. Lokacin nan magana ya kare, suka ce, kai baba, a lalle, lalle baba, kai baba, mun yarda da kwakwalwanka. Ya ce, ka gani haka na fake ma Allah, magana ya kare. Allah ce, wa annakum wa alamu annakum ghayru mu'jizillah. Wanga duka yana ne mai gujewa. Don Allah wanda kake guje masa, Akwai tsoro ko ba tsoro? Shi yasa in aka ce kana neman wani, she ka ji yana gudu, kaka ce a ji a kamo shi, ya daraja ka ne.
Allahu Akbar.
Amma in aka ce ina neman ka, ya ce gani Anas gani, a ba kwana ina neman ka ne gaishe ka.
Sise.
Yana neman ya fake, neman ya fake nan tsoro ne. Shi yasa bayan da aka wasa tokan na farko, an ka je aka wasa gaba na biyu, ana wasa na ƙarshe, na ƙarshen ƙarshen kwayan tokan, shi Allah ya bar aka kama aka hada gashi nan.
Allahu Akbar.
Allah ya ce ina za ka? Fa aina tazhabun? Ina za ka? Sallata mishto ma hamalaka ala hada? Wanga dabaran duka me yasa kai wanga? Yace Allah tsoronka. Sallah ce tunda tsorona ne na yafe maka.
Allahu Akbar.
Sallah ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum inna Allaha ghafur. Kaga gafara, gafara kenan. Rahimun fa na saka aljanna. Rahimun kenan. Anya a yafe maka, ka zo shago na kai barna, ka sata 4 billion. Da ka sata 4 billion, she ka je ka ba connection man, ya shi ma ya lashe duka. Ka ta yawo, ka bi Togo, ka bi Benin, kana ta bi, kana bi, ka bi, ka bi Wagadugu, da ka gaji da shi ka komo. Ina nan gaba da shi aka kawo ka, ga kanan ka zo lafiya. Wallahi an zo a ba da hankuri ne. 4 billion. To mukaddara an yafe, don ni ma alhamdulillah ni ma ina ƙoƙari wurin yafiya. Kaga akwai problem kenan. Akwai maluman ilmin nafs, akwai maganan da in kai wani gesture an san kariya, an san ba haka ba ne. Kun gane ko? Akwai Clinton lokacin da ya samu wata kan teburin ofisin shi daga can Washington. Shi inda yake siyan shi kenan. Teburin mutane shi wuri yake lalatan shi. To shi ana tambayan shi kayi ko baka yi ba, shi ya ce ban yi ba. To kaga da ya haka aka tabbatar yayi kenan. Ban yi ba amma to na yi kenan. Ko to bayan Allah she Allah sa mu masu yafiya. Ni da ku duka ne yafiya na da wahala ko? Zaka ka min wani, ni ma na min wani, mun min wa'ansu, mu ma an minin mu, mun min juna. Allah ce in aqabtum fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bi, amma wala in sabartum lahuwa khairun lis-sabirin, wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Zakar mu ta yafiya kunci muna yafiya shi muna samun lafiya. Ko ba ko corona ya kama kan kai yafiya kai ka samu lafiya. Don yafiya babban magani ne. Yana kiyo sosai, yana kiyo ya bar lungs ka, inan ka duka komai ya samu lafiya. Ana iya kuma baka yafiya ba mai ganin na jikinka shi yana tafasa, hanta ya tafasa, hanji ya tafasa, komai ya dafu, ya dafu, ya dafu, ya dafu, pum, shi explode. Shi wanda baka yafe mai ba yana cin banku, kai kuma ka mutu. To mu komo kan karatunmu. Ina nake? 4 billion. Shi kenan malam. Shi mai 4 billion ga da ka duba o shek mallam sa irin su baba ta suka kawo shi. Ga su Alhaji Yakubu. Ce malam to Allah ya hankuri. Ga chairman kuma, ga baba Abdullahi. Allah ya hankuri. Eh to na yafe. Saboda Allah sannan kun ga na yafe. Amma kaga kai kaka bar in kara ganin ka inda shago na yake. Ko? Ai ya ce, ai duk da shi ya ce na gode. To yanzu kai gafara kenan amma baka yi jin kai ba. Ga yanda jin kai yake. Da kai yafe ka kare, she ka ce ma kuma su manyan dattawan da suka zo, ka ce to baba a duba na yafe mai. Sannan na buɗe wani sabon shago ma na zuba kaya ciki na wani wurin 100 million da kaza, je ka zauna ciki. To kai yafiya kai jin kai kenan. To haka Allah shi haka yake. Ya yafe sannan ya saka aljanna. Gafurun rahimun. Shi yasa Allah ka yafe muna ka samu gidan aljanna. Ubangiji Allah ka yafe muna ka sa mu gidan aljanna. Me Allah ya ce?
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Allahu akbar. Kaga Allah ya gagara. Ku bar mu sake jinjina masa. Allahu akbar. Allahu akbar. Akwai waɗansu mushrikai da kafirai manya-manyan arna ne, amma ba su gamu da manzo Allah ba. Labarin manzo Allah ya kai gare su. Labari kuma ana iya ya fita sab-sab kan ya kai ya zama nan mafi yawa haka ne. Shi yasa suna ƙasashe, suna garuruwa, suna kauyuka, suna tsansani daban-daban, amma ganin manzo Allah ka basi ba, kuma mushrikai ne. Har yanzu suna neman da su samu dama su zo one on one su da manzo Allah. Labarin da ya kai gare su nan, su zo wurin manzo Allah su ji shi kunni da baki. Kuma ga siyasa takunkumi, idan sadaqa al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum wa qudu lahum kull marsad. To su kuma an ce fa in tabu, su kuma ba su tuba ba, su mushrikan ne, amma suna neman su kai Madina ko Makka. To yaya zai? Shi Allah ce da manzon Allah, ire-iren wa'annan mushrikan nan da su ba su san lamarinka ba, yanzu suke son su zo su ji wa'azin kan nan. In ahadun minal mushriki nastajaraka.
Allahu Akbar.
Ire-iren wa'annan mushrikan nan, in dayansu, in shartiyya, ahadun fa'ili, tunda ahadun fa'il kenan, ya kamata a kaddara fi'ili, shi a kaddara fi'ili, ai wa in istajaraka ahadun minal mushriki. Idan ɗayan wa'anga mushrikan istajaraka, ya nemi kariya, ya nemi ka bashi security kan ko mushrikin bai musulunta ba, ba don komi ba, don me?
فأجره.
Fa'ajiru, ka bashi wannan kariya. Wato zai shigo, ya fito garin kafirai da arna, shi ma kafiri ne, amma yana son ya zo ya kai wurinka, kai kuma ka sa ka'ida, kafiri da mushriki ba fasihu, an gama bayan arbata shurin nan babu. Allah ce in dai wannan mushrikin ne, fa ajirhu, ka ba wannan mushrikin dama, ka ba shi kariya, ka ba shi security. Don me?
حتى يسمع كلام الله.
Hatta har ya samu dama ya zauna ya ji maganar Allah.
Allahu Akbar.
Ka karantar da shi, domin an iya saƙon manzo Allah ana kai shi daban, yadda manzo Allah zai faɗi daban, wani ya kai shi daban. Akwai wanda suke juyawa kan ganganci, akwai wanda shi wurin kai magana bai ji da kyau ba ne, akwai wanda shi bai iya isar da magana ba, akwai kuma gwani sosai ya kawo maganan daidai wa daida, akwai wani kuma ya yi kari, ai wani kayi bayani fa, wallahi in zai yi, in ka je ka ɓoye kuma kana jin abin da yake faɗi mutane, kai ka faɗi, ka ce a'a wanga duka na faɗi. To shi sa lamarin Allah da manzo Allah kuma ba son kare kare, cikakkun maganganu ne. Sai Allah ya ce wa'annan mushrikan nan in suka nemi daman su shigo Makka ko Madina ko sansani ko bandiri na daula Islamiyya don su ji magana Allah, ba su dama hatta yasma'a kalam Allah, har san da zai samu daman jin maganan Allah. Sannan me?
ثم أبلغه مأمنه.
In ya ji ma bai musulunta ba, ya kare, da ya kare ya ce to ka ce kai a baka dama, mushirikin ka ka zo, mun baka dama, ka ji, ya ji wazi, ya ji, ya ji, ya ji, ya kare. To ka ji ya karce, ya ce a har yanzu dai ban yadda yi imani ba tukun, ina son koma gida. Wato yanzu ya zo mushriki zai kuma koma me? Allah ce da manzo Allah ba shi kariya har ya koma gida. Fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah, ay fa ajirhu hatta, a'a, fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah, sai ce thumma ablighu ma'mana, ay ajirhu hatta yabluga ma'mana.
مأمنة.
Ka ba shi kariyan, duk da mushriki ne, kare shi, kare mutuncinsa har ya kai wurin amincinsa, imana ya kai gida. Lokacin nan in ya je ya sake shawara yana son ya ji ko ya zama musulmi ba damuwa, amma in ya koma gida lokacin security ya tafi ko in ya ɗau aniyan yaki, fita ka yake shi. Hatta thumma ajirhu
ثم أبلغه مأمنه.
Thumma Ablighu ma'amana, ka kai shi har ya kai zuwa ga inda zai samu aminci.
أبلغه مأمنه.
Sannan me?
ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Allah, me yasa zan musu wanga duka? Allah ce zalika, dalilin yasa nace ai wanga duka, qaumun, wa'ansu mutane ne, la ya'lamun, ba su san addinin Allah ba, ba san tauhidi ba, ba su ji wa'azi ba. Shi yasa a ba su dama su ji wa'azi, amma suka ji wa'azin suka kare, magana ya kare. Shi yasa addinin musulunci, aqidatu ahli sunna wal jama'a, ba ce maka kafiri sam sam, kafiri kafiri, a mushriki, a ba fari maka wa'azi yake farawa. Assalamu alaikum wa alaikum salam, innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu, bayani. Mun zo mu yi wa'azi ne, to wani abu ya bayyana, an ce salatul fati cikin Jawahirul ma'ani ya fi Qur'ani so 6,000, to ba damuwa. An kuma ce limaman su sun san gaibu, to mun ji. She ka gama duka, she ka zo ka ce ba wani salati koma bayan salatin manzo Allah. Salatul fati, salatin manzo Allah ya fi shi albarka. Kai, albarkar shi bai kusa da na manzo Allah, har na manzo Allah ya fi shi. Sannan bai yiwa ya fi kuma Qur'ani. Duk wanda ya yarda ya fi Qur'ani shirka ne. Bayan an maka wanga wazin aka kare, aka maka bayani kullu ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba, duka aka yi bayani aka kare, kana nan dandali kan kawo ana ta maka bayani, shi aka kare, kace to na ji, amma ina nan inda nake, kai mushriki ne.
Allahu Akbar.
Shi yasa a bar zuba da mutane toka ko kasa cikin idanuwansu. Ba a ce ma mutum kafiri, mutum na Makka da Madina ma an zuba mai kafirci, balle kai kana cikin Kumashi. Kuma a Babu, ba ma a Muju ba, ko Asokwa ko Bantama, a Babu.
Allahu Akbar.
Ai da mu da fani na aza a Babu ga kaman ba wani unguwa ba ne, ashe unguwa ne fa mai girma. Don muka ce an haife mu a Babu, she wa'an suna muna dabara, ba kai ka ce a Babu. Sarkin Manfo yanzu aka ya declare duk yaron da aka haife shi a Babu to kauyen shi ne a Babu. Domin a Babun nan an ce muna wai wata muhimma ita ce sarauniyar Ababu. Shi yasa mu yara Ababun ga kauyenmu ne Ababu, kamar yadda kai kuma Ankasi ne kauyenka, kamar yadda kai kuma Cidiye ne kauyenka, kamar yadda kai Akromasu, kamar kaza, ni ma kauye nan na Ababu. Shi yasa kan kai wasa a haife ka Ababu, da an tambaye ka ina ka haife ka, shi ka ce Salga. Kai na ka bi ka fi zaman Salga, kai yaron Ababu ne kawai. Wallahi in ba kuna haka ba an ci mutuncin ku zuwa gaba ba. Wai Salga na Nilgu kaza, ni Ababu ne kawai. Ufrihi Ababu, yawahi Ababu, utihi Ababu, bukwai Ababu, ce ciro Ababu. Amma yanzu ka ce Mfaha, kai babanka bai ta zuwa Mfaha ba, kakanka kauyen ku na ba baka ta zuwa ba. She wuri ya wuri da aka tare ka, aka ganka cikin, aka ga takardanka, she ka zana Mfaha, she aka tambaye ka na ka fito, a Mfaha ka fito, she aka tambaye ka ha Mfaha junction kaza ya sunan shi. Kaga magana ya zo. Amma da za tare ka cikin takardanka ka zana Ababu, shi aka tambaye ka ina za ka bi ka bullo tefin sajin, she ka ce ku bani takarda Android muku. Magana bai kare ba. An haife ka Nima, she ka je kana ta kira wani gari, tun da Nima aka haife ka Accra, Nima ne garinka. Kai dan Shukura, Shukura ne garinka kawai. Fadama, Fadama ne garinka kawai. In ba kuna haka ba, akwai wasu shakiyai zuwa gaba sun ci mutuncinmu. Shi sa wanga ya shigo cikin karatu ne, na ga fa'ida ne ba mu ba juna baki ɗaya. Shi sa ana ce ma kowa kafiri duk inda ta kama. Kafiri ma Qur'ani ma ya ce kul ya ayyuhal kafiruna. Wani suka zauna suka yi sai gumi, aka ce a wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillah wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Cikin Madina, cikin Madina aka ce musu qad kafartum. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufr cikin Madina. Kul ya ayyuhal kafirun cikin Makka. She kai kace wai ana Kumashi, ba ya ce wani kafiri cikin Kumashi a Babu ko Nima ko Fadama ko Yalwa ko wani. Yanzu muna mutane a karan nan mun kulla sosai, shi yasa mu ta kawo sunan su ko. Shekaran jiya da nake cewa kama ni mutumin Kumashi ne ba Accra ba, shi wani ya damu.
Ko ka gani malam, to kaka kara zuwa Accra. Shi ne ce Allah ya ba ku hankuri. Insha Allah mun zama mutane Accra ba da jimawa ba.
Insha Allah.
Kun gane?
Ina.
Insha akwai aya, na gama ayan ku. To Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Jiya na yi bayani nace musema ashe bawo Allah nan makahon nan yawo yake yana bara, yana ba yaran abinci suna ci. Wallahi bara. Mutumin da muke muku bayani shi makahon nan bara yake yi yaran suna ci abinci. Bara. Shi sa yayi ban mamaki in har yanzu ba mu tara abinci mu kai mai ba. Yayi ban mamaki ƙwarai. Shi sa har ila yau ina gama ku da Allah, ga wani tun bai bayani ba ya kawo 100 series. Don Allah ina son zuwa gobe ko jibi mu yi ƙoƙari mu kira Alhaji mu bashi kuɗin da zai sai shinkafa da mai duka ya aika da mutumin nan. Sannan a samu wani kuɗi kuma. Labari ya kai gare mu ma da muke bayani nan, na ji wani bawan Allah ya ce akwai wani wai Kofi TV sun je wurin ma. Su kuma Kofi TV tun da ka ji kofin ga ba kama ruwa kenan, ba wankan janaba ko? To in dai Kofi ya kai wurin nan ya kamata Muhammadu ya wuce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa na gama ku da Allah har ila yau ku bar mu tara abin da Allah ya sauke mu aika. Ga wani ya ba da, ga 100 ya zo, ga 50 ya zo. Don Allah ga mu tattaro nan. Yanzu akwai mai 1 cedi, akwai mai 10 cedi, akwai mai 20 Ghana cedi, akwai ba ma da yawa nake son karɓi tsakanin mu ba. Duk mai 20 Ghana cedis na 20, akwai 20 nan. Duk mai 20 na gama ku da Allah ku hada mu na 20. Wanda Allah ya ba 20 duka na gama ka da Allah ba mu 20 Ghana cedis. Wanda suke masallacin nan duka duk mai 20 Ghana cedis don Allah saka hannu aljihu. Ce malam gashi na bashi 20. Duk wanda zai cire bayar Allah ka linka masa linkin balinki. Allah ga ina 20, ga wani ya ba da 50 Ghana cedis. Ga 50. Shi yasa gashi na ga kuɗin yana taruwa. Allahu akbar. Ga 50 kuma. Allahu akbar. Ni ina 20 ana jefo min 50. To ga shi nan ga wani ya jefo mana 20 Ghana cedis. Allahu akbar. Ga wani ya jefo mana 20 Ghana cedis. Allahu akbar. Kai Allah saka muku da alkhairi. Malam Latif kare ita rikawa in kai min yawa na. Allahu akbar. Ta mu duba masu 5 cedi. Duk wanda Allah ya ba 5 cedi, wanda Allah ya hore masa CD 5, CD 5, CD ɗaya ɗaya biyar. 5 cedi kowa ya tara. Bar mu tara abin da Allah ya sauke muna mu aika masa. Kuma da ina so mu yi alkawari cikin tafiyar mu nan Darul Hadith, duk ran da muka tuna da shi mu yi hada wani mu bashi, domin shi bai da wai mun bashi ya kare, makaho ne. Yasa kuma mu yi ƙoƙari bayan sati ɗaya bayan sati biyu mu aika mai wani, bayan sati ɗaya bayan sati biyu mu aika mai wani, mu rufa mai asiri, mu ma Allah ya rufa muna asiri, mu taimaka ma shi da 'ya'yansa, mu ma Allah ya taimaka mana da 'ya'yanmu. Ubangiji Allah ya kiyaye shi da yaransa. Wanda ya sa dukiyarsa cikin rayuwar wanga bawan Allah, to Ubangiji Allah kai albarka cikin rayuwarsa. Duk wanda ya taimaka cikin rayuwar bawan Allah ga Ubangiji Allah kai ma yaransa albarka. Bayan Allah akwai ƴan wayenmu da suke kasan Turai wadda takadda da ake zama da shi kasan Turai ba su da shi, ya bar suna wahala ƙwarai. Kuma wahalansu biyu, suna wahala ta ɓangaren, suna wahala ta ɓangaren turawan da kansu kasan in sun gansu suna guje-guje, sannan kuma suna wahala ta ɓangaren 'yan wayensu kuma da suka fito Afirka tare. Shi yasa ina roƙon Allah, duk wanda bai da takarda yana kasan waje, Allah ba shi takarda. In Allah ya bashi, ina roƙon Allah, Allah ya sa albarka cikin wannan takardan. Wanda suke da shi Allah ya sa albarka, wanda kuma ba su da shi Ubangiji Allah ya ba su ya sa albarka. Duk wanda zai taimaka bai da takarda, Allah ka bashi takarda. Duk wanda zai taimaka yana neman yara su yi albarka, Ubangiji Allah ka yi ma yaransa albarka. Wanda zai taimaka bai da haihuwa yana neman haihuwa, Ubangiji Allah ka bashi haihuwa. Na'am. Na'am. Duk wanda bai da shi yake nema, Ubangiji Allah ka bashi. Ubangiji Allah ka yi albarka a cikin 'ya'yanmu baki ɗaya. Akwai wasu suna neman haihuwa ba su da shi, to Allah wanga taimakon ka sa ya zama dalilin samun haihuwansu. Wa'ansu kuma akwai yaran amma malam ba su jin magana, kunninsu ya fi ƙarfi.
To Ubangiji Allah ka sa ma yara albarka, sa'annan ko ka sa su ji magana. Ubangiji Allah ka ba su ilimi mai yawa mai albarka. Balle waɗanda suke Turai, mun samu labarin tarbiyyar na tabarbarewa, tarbiyyar bai kamuwa, har yaro ya fidda bindiga ya sa kan umman shi ya bindige ta tun daga nan har nan. Kaga ce kama a mu ba yaran mu ba, ai ita ma da abin bai faru gare ta ba, ita ma ta ce ba yaron ta ba. Yasa in ka ga abu ya samu wani, to yi ƙoƙari, in ka ga gobara na zuwa, kaka jira ka ce bai kai gidana ba, nemi ruwa ka jike gidanka. To irin shi kenan. Shi yasa wanda abin bai kai gare su ba, Allah kaka sa ya kai gare su. Wanda ba su jin magana, Ubangiji Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu, ka gyara rayuwarsu. Allahumma fil li abdika Sheikh Tawfiq warfa darajatahu fil illiyin. Allahumma fil li jami'i mautal muslimin الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. نعم نعم، وعليكم السلام. والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Abai Allah, muna roƙon Allah wanga tafiya Allah ya sa muna albarka ciki. Daga cikin malumman mu muna nan, Sheikh Tawfik ya je karatu, Ubangiji Allah ya sa yanzu ina muku bayanin ga ina jin an kusa gamawa sam. Eh, ya kusa gamawa, muna tare da shi. Malam Abdul Latif ya je ya dawo, Malam Fadi ya je ya dawo ya kuma koma. To yanzu haka kai sai ina nan daga cikin wanda suka je karatu, a Sheikh Nuruddin shi ma ya je gashi ya dawo.
Allahu Akbar.
To dukkan suna roƙon Allah ya yi rayuwarsu albarka.
Amin.
Ubangiji Allah ya yi rayuwarsu albarka.
Amin.
Kaga mu ma Darul Hadis dama an tun san yanda tafiyar mu yake.
Haka ne.
Ba wanda ke tare da mu bai san yanda muke ba. Mun gane karatun ko? Shi yasa ina roƙon Allah, Allah ya hada hankulan mu. In yanda muke nan in bai maka ba, in ka zo ka ji jiki wo.
Sosai. Na'am.
Wallahi ka wahala sosai. Shi yasa muna roƙon Allah, muna roƙon Ubangiji Allah, mu ma namu ke ga. Kowa nashi ya sani. Mu ma wa'anga namu kenan. Mun fara da'awa da su fa tun batun jami'an ga bai zo ba. Ai kuna tuna da Malam Nuruddin. Mu da shi muke wa'azi, muna zuwa muna komowa. Mu da Ustaz muna wa'azi, muna zuwa muna komowa. Malam Latif muna zuwa muna komowa. Lokacin da ake cewa ma wa'azin bai kai ko ina. Ka ji mahaukacin mutum. Abinda mun kare wurin no, in dai mun yi saboda Allah an zana mu da lada, wai bai kai ko ina. Domin kaga wa'azin nan ran da za mu yi in mun kare, in dai mun yi saboda Allah akwai lada ko ba lada?
Akwai.
Amma wai bai kai ko ina. Kuma an zana mu da lada, don Allah akwai ko ina da ya kai lada? To kai baka sa abin da kake ciki, mu lada muke so. Ba ɗaukaka da a ganmu ba shi muke so ba. Duk abin da zaka gani bayan ladan nan tukuici ne Allah ke baka. Shi yasa abin da ake so wanda zai sa maka albarka cikin rayuwanka shine ladan. Ranan da mala'ika mutuwa zai zo, ladan kake nema. Ranan da zaka shiga kabari, ladan kake nema. Ladan ma ya zo cikin ramin kabarinka. Sannan ranan tashi alkiyama ma ladan haka zai zo. Shi yasa in dai mun samu lada, shi dai mun kai ko ina.
Allahu Akbar.
Amma wai neman wani ɗaukaka da wane ne, a yadda muke da'awan gama ba alaman neman ɗaukaka ciki. Domin wa'azin da mun kare gaba ya fara. Ko unguwa muka ce muna gama wa'azi muna gaba. Mu yi gaba da sarakai ko?
Na'am.
Muka yi gaba da manya-manyan malumma.
Haka ne.
Har yanzu an shirya wa'ansu, har yanzu ana gaban. In dai kan anya Allah da manzon Allah ne, bada bainana wa bainakumul adawatu wal bagda abadan hatta tu'minu billahi wahda.
Allahu Akbar. Haqqan.
Sa Allah ya sa albarka cikin rayuwanku.
Amin.
Ubangi kowa kun gan sun ga kowa akwai rabon shi da Allah ya rubuta. Na rantsa da Allah bai wuce kowa, kowa ya samu nashi. Amma malama suka ce man ista'jala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. In Akwai abin da Allah zai baka tun ba a baka ba, kana bin abin. Me zai faru? Sha Allah sha hana ka. Shi sa kowa na da rabon shi, kowa cikin su kowa ya rubuta, Allah ya rubuta abin da kowa zai zama cikin rayuwar shi. Ba wanda ya isa ya hana. To mu addu'an da muke ne Allah ya sa albarka ciki.
Amin.
Ubangiji Allah ya hada hankulan gaba ɗaya, ya kiyaye muna tafiyar mu gaba da bayan mu. Wanda zai muna alkhairi Allah ya dawwamar mu da shi, wanda zai zama muna sharri Ubangiji Allah ka nisanta tsakanin mu da shi kamar nisan sama da kasa. Allah ka fidda muna damuwan kowa cikin zukatanmu, ka muna albarka cikin tafiyan Darul Hadith. Wanda zai kulla muna sharri Allah ka sa ya gane, in ya kiya to Allah ka bar ya tone babban rami da shi da yan bezin shi duka su fada ciki.
Amin.
Sannan mu yi sititi.
Insha Allah.
Mu ma mu zo ma mu wuce mu je wa'azi, in fili ne ko mu siya wurin mu yi wa'azi, shi yana kasa.
Insha Allah.
Ko ba haka ba? Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa ila liqa'in akhar. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum.